Sallar yau akwai dafa'i da jalabi mai tarin yawa a cikinta. Sallah ce mai girman gaske, kuma dukkanin wanda ya yi ta alfarmar Sayyidina Rasulullahi zai ga abin mamaki, domin za a samu dafa'i. Allah zai rusa shirin maƙiyanka da waɗanda suke so su zalunce ka, duk Allah zai rusa su da makirce-makircen da aka yi maka wanda ka sani da wanda baka sani ba, Allah zai lalata shi. Kuma Allah zai maka fatahi da jalabi, domin sallar ta ƙunshi dafa'i da jalabi cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah yau za mu yi bayanin wannan salloli guda biyu kamar yadda muka saba kawowa a rana. Yau 8 ga watan Ramadan, sallar da za mu yi raka'a 8 ce, sallama 4. Raka'a 8, sallama 4. Za a karanta Fatiha, bayan Fatiha za a karanta Tabbat Yada ƙafa 3. So kun ga inda jalabin yake kenan, Tabbat Yada Abi Lahab za a karanta ƙafa 3. Bayan an karanta Tabbat Yada ƙafa 3 sai a karanta Suratul Ikhlas ƙafa 3, ma'ana Qul huwallahu ahad Allahu samad har zuwa ƙarshe za a karanta ƙafa 3. So duk raka'a haka za in aka yi raka'a biyu sai a yi sallama, in aka yi raka'a biyu sai a yi sallama. Bayan an gama raka'a 8 ɗin, sallama 4, sai a yi wuridin wannan suna, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku. So kun ji inda kuma jalabin yake. Domin ya Maliku suna ne mai girma, ismullahi azim ne wanda kana so ka mallaki wani abu, kuɗi ne, gida ne, mota ce, a wata mata ce kake so ka mallaka, matan ne take so ta mallaki mijinta, zaman lafiya ne babu da mai gida. To insha Allahu ta'ala wannan sunan duk yana tasrifin abubuwa masu tarin yawa. Ismullahi azim ne. Wanda kuma sallar ta biyun wanda za mu yi a cikin dare, ita wannan da muka yi bayani yanzu, idan ka je kwanciya za ka yi yin sallar ka. Ita kuma wannan ta biyun nan sai ka tashi cikin dare ka yi ta. Ita kuma sallar raka'a 4 ce. An gane? Raka'a 4 ce. Bayan an karanta Fatiha za a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 7. Ayatul Kursiyu ƙafa 7. Bayan an karanta Fatiha, Ayatul Kursiyu ƙafa 7, kun ga raka'a 4 ce, sallama 2. Haka wannan sallar take. Bayan an idar da sallan, ma'ana an yi sallama, to sai a wannan wuridi gashi nan, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, za a yi ƙafa 100. Ƙafa 100 ɗaya za a yi. Duk wanda ya yi wannan sallar, alfarma annabi da Alƙur'ani, ranar alkiyama zai tashi fuskarsa fari tas kamar hasken farin wata. Haka zai tashi da fuskarsa tana haske. Wannan kaɗan daga cikin falalar wannan sallar kenan. Kuma sa'an nan an dai san yadda tasirin la ilaha illallah yake akan abubuwa masu tarin yawa. Saboda haka kada mu tsawaita a waɗannan ayyuka ko in ce salloli da muke ka a wannan wata. A yi ƙoƙari, a dage, a daure, a rinƙa yin waɗannan ayyuka. Wallahi za a ga canji a rayuwa. Za a ga canji a rayuwa. Buƙatu na gida na yau da kullum ba ka da dama ka riƙe waɗannan sallolin, ka daure ka yi, za ka ga waraka, falala za ta zo tunda ga sallah tana ƙara matsowa. Na sani wasu ba su da damar da za su yi hidimar sallan nan. Wani abincin ci ma yanzu wahala yake masa. Idan aka riƙe waɗannan, wallahi za a sha mamaki. Kada ka tashi daga gurin sai ka faɗa wa Allah damuwanka, duk girmanta, duk buƙatanka, duk girman buƙatanka, kowanne irin buƙata ne, Ko menene da ka sani, in dai za a kira shi da buƙata, za a kira shi da buƙata. Ki daure, ka daure a yi wannan sallolin. Za a ga muhimmanci mai tarin yawa a cikin rayuwa, za a ga tasirin addu'a a cikin rayuwa. Idan kuma an yi addu'a, kada a manta da mu. Idan an idar da sallolin, kada a manta da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurinmu baki ɗaya. Saboda haka a nan nake so za mu tsaya insha Allahu ta'ala, sai gobe 9 ga wata idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu, ya ƙara ara mana rayuwa da numfashi mai tarin albarka. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin bayansa waɗanda ya ‘yanta ya musu rahama a cikin wannan wata. Alfarmar Sayyidina Rasulillah. A nan nake so za mu tsaya. Haza wa salam, na bar ku lafiya. Allah ya sa mu dace.